Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A yau bidiyon mu ne yau za mu yi muku bayani akan yadda za ku iya siyan smart chain da kanku a cikin Trust Wallet ba tare da kun ƙara sa wani ya siya muku ba. Ku yadda da mu, in dai kuka kalli bidiyon na har ƙarshe, insha Allahu babu wani wanda zai ƙara siya muku smart chain, sai dai ku siya da kanku ko kuma in ku kuka so. Amma kafin mu je ga bidiyon, abin da ya kamata ka tanada kafin siyan smart chain din shine za ka mallaki BNB ko kuma USDT, sai ka tura shi cikin Trust Wallet ɗinka, wanda da zarar ka yi wannan, insha Allahu me ya rage maka sai kuma kai swapping su baka smart chain. Amma kafin nan, da Allah da Annabi, idan har wannan ita ce ziyarar ku ta farko a channel ɗinmu, da Allah ku taimaka da ku danna mana wannan alamar subscribing ɗin da take ƙasan wayar ku domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi da makamantansu, sai kuma ku danna ƙararrawar da take gefenta domin ku samu masaniya kan ragowar shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. So idan kun shirya, sai ku biyo mu cikin bidiyon ku ga yadda za ku sai smart chain kuma da kanku. Kamar yadda kuke gani, kun gani yanzu dalar gata nan ta shigo, 11.1129 USDT dalar ka ta shigo. So abin da za ka yi, sai kai clicking akan dalar taka. To dama kafin ka fara, a nan ƙasa idan kuka kalla za ku ga ga smart chain nan, ina da 3 dala. So dole sai kana da smart chain za ka iya yin swapping ɗin. To da so samu ne kafin ka sai smart chain ɗin, tunda yanzu smart chain muke so mu converting ya koma. So at least ka samu wani koda na dala 1 ne ya sa maka. Idan ya sa maka, to misali muƙaddara kana da smart chain ɗin, to sai ka danna kan wannan USDT ɗin. Kana danna kan USDT ɗin nan, a daidai nan wajen ga wasu icons nan kamar haka, ga send nan, ga receive nan, ga copy nan, ga kuma more nan. To sai ka danna kan wannan more ɗin. Idan ka danna kan wannan more ɗin, to gashi nan daga nan kun ga an sa muku swap to smart chain. So amma in ya tashi ba smart chain zai koma ba, BNB zai koma. To sai ka danna kan swap ɗin, to za ku ga ya kawo ku nan. So a daidai nan wajen ƙasa gashi kun ga sa TWT BEP2. To kun ga USDT ɗina bata zo ba. Sai ka danna kan wannan TWT ɗin. Idan ka danna zai kawo ka cikin wallet ɗinka na cikin Trust Wallet ɗinka. To za ka ga USDT wallet ɗin naka. To ni yanzu kun ga USDT ɗin nawa gashi nan mai dala. Sai ka danna kansa. Kana danna kansa, to kun ga yanzu gashi ya dawo USDT. To sai na canja shi, tunda USDT ɗin nake so in mai da shi BNB. Sai ka danna wannan arrow ɗin, sai ɗaya kalli sama, sai BNB ɗin ya dawo ƙasa, smart chain USDT ɗin ta koma sama. So sai ka zo ka sa adadin da za ka sa, tunda 11 dala ne da ni kun ga ina da 11.1129. To kun ga iya abin da za a bani na BNB 0.021. Sai ka danna wannan swap ɗin. Idan ka danna wannan swap ɗin, to kun gani gashi nan za a ɗauka min network fee 1%. Sai ka danna send ɗin nan. Kana danna send ɗin nan, sai ka ɗan jira. To kun ga yana loading, yana tafiya, yana loading. To kun gani ya sa min swap successfully completed. Sai ka danna OK. Kana danna OK, to sai ka koma cikin wallet ɗinka. Za ku ga shi ma wani lokacin yana ɗan ɗaukan ɗan ƙaramin lokaci. To kun ga bai ma ɗauka ba. Yanzu kun gani USDT ɗina 0, ga BNB ɗina kuma ya zo koma 0.21. Dama 0.21 za a bamu. A ƙasansa ga farashin sa nan 10 dala kuna gani. To yanzu ka mai da shi BNB. To daga BNB kuma sai ka mai da shi smart chain ɗin. Abin da ya sa muka so USDT, idan dama BNB ya kamata ka siya. So amma a Binance in zaka yi P2P ka sai BNB, in ka so akalla sai kana da na 25,000 zaka iya withdrawing ɗinsa. Idan bai kai haka ba, ba zai fita ba. Kamar yadda dalar mu in ba ta kai 10 dala ba, ba ta fita ba. Shi ma haka in bai kai 0.1 ba, ba zai fita ba. Kun ga kuma yanzu 0.02 muka samu. Kun ga which means kwata kwata ko rabin kuɗin ma ba mu samu ba. To shine muke ɗan yin hikiman nan, sai ka sai USDT, sai ka zo ka canza ta ta koma BNB a Trust Wallet. To yanzu sai ka danna kan BNB ɗin nan, shi ma kai kamar yadda kai a Trust Wallet ɗin. Sai ka danna kan wannan more ɗin. Idan ka danna wannan kan more ɗin, a can ƙasa gashi nan an sa swap to smart chain. To sai ka danna wannan swap ɗin to smart chain, gashi nan. To kun gani ga BNB a ƙasa, ga smart chain a BNB a sama, ga smart chain a ƙasa. To sai ka sa adadin BNB, amma in ka sa complete ba za ku ga sa complete ba, zai ba 0.021, zai ce min insufficient, saboda ba za ka iya swap. Kun gani insufficient BNB, ba za ka iya swapping ɗinsa complete ba, dole sai ka ɗan rage wani abu aƙalla. Yanzu ma ya sa 0.02 Ɗin nan ba lalle ne, kun ga ba zai ba, dole sai ka rage mai yawa, ka ɗan rage wannan. Kun ga sai in ƙara ya zama 09, sai ne swapping ɗinsa mu gani. Nan da 2 ne ko? To bara mu ga mu sa 19 wancan ya haka dai zaka ɗan inda rage yawansa, kun ga bai ba, sai ka ɗan ƙara ragewa 18. Kun ga dai har yanzu insufficient, sai ka sa 17. Kun ga har yanzu dai insufficient wai 16. Yawwa, to kun ga yanzu shine zai yi. Kun ga da ina da 0.02, amma yanzu ya koma 0.016. To sai ka danna wannan send ɗin. To in ka danna sai ka ɗan jira shi, shi ma kun ga yana loading kamar yadda ya mana a farko. To shi ma kun ga swap successfully completed. To shi gaskiya wannan zai ɗan ɗauke ka 'yan mintuna kalilan, sai ka ɗan jira, sai ka yi back. To za ka ga in ya tafi, za ka ga wannan BNB ɗin namu, kun ga yanzu ya tafi, amma kuma kun ga Smart Chain ɗina har yanzu a daidai ƙasa nan 3 dala ne, 0.006. So zai ɗan ɗauki gaskiya 'yan mintuna kafin ya tafi. To sai mu ɗan jira shi zuwa 'yan mintunan mu ga. Yawa, kamar yadda kuke gani, kun gani yanzu ga Smart Chain ɗin nan ya shigo a daidai nan ƙasa nan, gashi nan 11 dala saɓanin da.
Kamar yadda kuka gani, wannan shine yar takaitaccen hanyar da zaka bi ka iya mallakar Smart Chain ba tare da ka ƙara sa wani ya siya maka ba a cikin Trust Wallet ɗinka. Idan akwai wani abu da kuke so mu koya muku ko kuma kuke tambaya da kai a kai, za ku iya sanar da mu a cikin comment ɗinmu. Insha Allah idan mun zo mun gani, za mu zo muku da wannan bidiyon abin da kuke so. A taƙaice dai, da abin da kuke so wanda ya shafi cryptocurrencies ko kuma trading da makamantansu, sai ku sanar da mu a cikin comment. Insha Allah mu kuma in mun ga muna da dama, za mu kawo muku wannan bidiyon dai. Har kullum dai, da Allah ka kumanta, in ba ku danna mana subscribing ba, ku taimaka ku danna mana. Sannan kuma idan kana ji ka samu wani ilimi a cikin wannan bidiyon namu ko ka karu, da Allah ku danna mana wannan alamar ta like din, sai kuma ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki, domin ba ku san wanda zai iya amfana da wannan din ba. A ƙarshe muke cewa mun gode. Har kullum dai ni ne naku Abdurrahman Awal Ahmad, mai son ci gaban ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.